Wani abu ne daga annabi, tsoka ce daga gare shi, ta ya same shi, tunda yana cewa yu'dhini ma yu'dhiha. To in dai ku duk abin da ya same ta na cutarwa ya samu annabi, na alheri ya samu annabi, to wannan murnar da muke yi na samuwarta to ya samu annabi, domin ɗiyar manzon Allah ce. Kuma yau duk wani sirri da ka gani a duniyan nan da mutane suke ciki da wani alheri da za a ce an samo shi daga gidan annabi, tsatsan annabi, to daga 'ya'yanta ne. Yau duk alherin da kaga ana samu a duniyan nan arzikin 'ya'yanta ne. Shi yasa in dai aka ce wannan irin ɗan Sayyidatuna Fatimatu ne, to ko a yaya ka gan shi, ko a wani irin hali ka gan shi, ya fi kowa daraja, saboda babarsa ta fi babarka, kakansa ya fi kakanka. Kuma duk wani abu da kaga ana yi baya sauke musu matsayinsu, baya sauke musu darajarsu, daraja ce wadda take azaliya abadiya. Saboda haka murna da Sayyidina Fatimatu wani abu ne muhimmi, wani abu ne wanda ba a san iyakarsa ba. Wanda ya fito ya murna da ita, to ya yi murna ne da cewa mahaifinta ya haife ta. Wanda kuma ya murna da mahaifinta ya haife ta, kaga ya haɗa da samunta, ya haɗa da samun da annabi ya yi mata, ya haɗa da samun da musulunci ya yi mata. Duba da irin rayuwar da Sayyidatuna Fatimatu ta yi a tsakaninta da mijinta da tasowarta, wani karatu ne wanda ya kamata a ce duk musulmi muna kallonsa. Musamman a wannan lokaci da muke ciki na koyarwa ta tafi, mutane sun manta. Idan kai kana ganin ɗan wani ne, idan kana ganin kai babba ne, sai ka riƙa yin abin da ka ga dama. To ga ɗiyar shugaban shugabanni, ɗiyar wanda ita ce wadda ba wanda yake da uba kamar nata. To yaya tai, wani irin zama tai? In aka kalle ta aka bi irin rayuwar da ta yi, an tsira. Saboda haka muna ƙara taya ‘yan uwa murna, muna ƙara taya al'ummar musulmi murna da samun Sayyidatuna Fatima. Tana da matsayoyi, tana da darajoji, tana da martaba, tana da kima wadda kimarta wallahi babu wani mahaluki da zai iya faɗin iyakarta. Saboda matsayinta da girmanta da martabarta, ita wata daraja ce da ita wacce babu wani abu da yake ba ta daraja sai dai ta ba wannan abun daraja. Muna fata Allah ya ba mu albarkacinta, Allah ya ba mu albarkacin ‘ya'yanta, ‘ya'yan nan nata masu albarka, masu yawa, wanda babu wanda ya san iyakacinsu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, idan aka ce an waye gari yau babu irin na Fatima, to babu duniya ma kenan gaba ɗaya. Domin su ne wato waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa na bar muku, wato inni taraktu fikum thaqalaini, na bar muku nauyaya guda biyu, su ne kitabullahi wa itirati, littafin Allah da iyalan gidana. Ma in tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su, wace faƙan da to duk wanda ya riko da su to zai tsira, in ji manzon Allah. To Allah, annabawa suna da alaye wanda Allah yake cewa yana zaɓa. To alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka fi zaɓuwa wajen Allah, su suka fi martabuwa wurin Allah, su suka fi darajantuwa wurin Allah. Muna fata Allah ya ba mu albarkacinta, Allah ya ba mu albarkacinta, Allah ya ba mu ikon wato da wanda iyalanta suka koyar, wanda a yau duniya duk hasken da kaga yana tafiya hasken gidansu ne. Yana daga inda za a ga malaman hadisi suna girmama ta. Ɗanta Sayyidina Hassan, idan za a ambato hadisi ko a cikin arba'una hadisin zaka ji an ce wa anil Hasan ibn Ali sibdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai a ce wa raihanatihi. An rawaito daga Sayyidina Hassan ɗan Sayyidina Ali, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji an ce da ƙanshinsa, saboda wannan ƙanshin da suke da shi. Iyalan Sayyidina Fatima duk duniya babu irin mai wannan ƙanshin, domin ƙanshi ne na manzon Allah. Su ne waɗanda duk lokacin da aka zo aka ce annabi za a yi fito na fito da shi akan kawo wannan addinin, yadda ya zo a cikin hadisi inda Allah yake cewa faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina. Na Fatima annabi ya ɗauko da Sayyidina Ali da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Wannan zuri'a su ne waɗanda wato annabi ya fito zai ƙura ƙaryar duniya da su, wanda su Yahudawan suka ji tsoro suka wuce, suka janye, wanda da sun zo to sai an halaka su kuma sai sun ƙone.
Muna fata albarkar waɗannan waɗanda da su ne ake kawar da duhun zalunci, ake kafa tafiyar da duhun kafirci. Ƙarya bata isa ta zo ta yi muƙawama da su ba. To Allah ka ba mu tasirantuwa da su. Allah ka ba mu albarkacin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa ayyukan mu su riƙa yin aiki da su. Dama Allah subhanahu wataala yana cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ni bana neman wato wani sakamako akan isar muku da wannan addinin da nai, akan isar muku da wannan musuluncin da nai. Kawai abin da nake nema a wajen ku shine ku nuna mun soyayya ga makusantana. To Sayyidatuna Fadima ita ce shugaban makusanta manzon Allah, ita ce ma kusancin ga annabi, domin duk wanda za a danganta shi da kusanci ga annabi sai wanda ya raɓe ta, sai wanda ya shafe ta. Kuma wannan abin daga ƙarshe wani abu ne wanda duk wani sufi yana ciki. Duk dai da akwai waɗanda suke yi wa Nana Fadima kallo ba irin kallon da mu sufaye muke masa ba. Mu kallon sufaye muna gani to duk abin da kai wa annabi ya shafe ta. Ba za ka zo a kama warewa ita ce mai kaza, tun da ta riga ta zama tsokar annabi, to duk darajar da za ka riga ka faɗa kuma bayan wannan ne. Duk abin da za ka riga ka faɗa bayan wannan ne. Kuma duk matsayinka ba za ka kai annabi ya ce kai tsokar jikinsa ba ne ba. Allah ya yi ki tsokar annabi wani matsayi ne wanda da an san irin girman wannan abin, wallahi ba haka za a riƙa faɗin Sayyidatuna Fadima ba. Wata ƙofa ce ta Allah, wata ƙofa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya ba mu albarkacinta, wannan alheri da Allah ya sauka mana irin wannan lokacin, to muna fata Allah ya haɗe mu cikin hasken, kuma Allah ya tabbatar da mu akan soyayyarta da soyayyar iyalan gidanta tun daga nan duniya har tashin alkiyama. Kuma Allah ka sa mu ba mu da wani aiki sai girmama su, sai martaba su, sai ɗaukaka su. Duk inda wani abu yake wanda za a kirawo a ce wannan abu ba na girmama su ba ne, Allah kar ka samu a ciki. Da iyalan gidan manzon Allah da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan ba mu da matsira ta duniya da lahira in ba su ba. Babu wani dalili da zai sa mutum ya ce ya ware sahabbai yana ci musu mutunci kuma yana son iyalan gidan annabi. Wannan ƙarya ne, kuma wannan ba akan daidai ake ba. Ko kuma ka ji an ce wasu sahabbai littafi a ce wane ya ce ai sun yi kaza an yi kaza, sai an tauye ma darajar iyalan gidan annabi, shi ma wannan ƙarya ne. Wannan magana ba annabi ake so ba, amma duk mai son annabi sai ya yi itikadi kuma sai ya tabbatar da cewa wato iyayen annabi sun fi iyayen kowa, matan annabi sun fi matan kowa, abokan annabi sun fi abokan kowa, ‘ya'yan annabi sun fi ‘ya'yan kowa, hakanan garin annabi ya fi garin kowa, kai annabi ya fi kowa. Duk wanda bai aje kansa akan wannan ba, wallahi musuluncinsa da gyara, kuma ba Allah ya nufa ba, ba manzon Allah ya nufa ba. Muna fata Allah ka maimaita mana wannan lokaci, Allah ka ban mu da san iyalan gidan annabi da sahabban annabi, Allah ka ban mu da ganin girman annabi da duk abin da ya danganci annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Na'am, Akaramakallah. A kafin a karkare, na ga 'yan uwa suna ta tambayoyi. Abin da ya danganci Ahlul Baiti. Kamar ka ɗauko maganar wasu suna muƙarana tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti, wasu ma suna ganin idan ka kasance kana son sahabbai to dole ka zamanto kana kishiyantar Ahlul Baiti, wasu kuma suna ganin kana son Ahlul Baiti to dole ya zamanto kana kishiyantar sahabbai, har aka samu rabida da
Wato ina fahimce ki, shi wannan karatu ne mai faɗi wanda in aka ce za a buɗe shi sai ai ta yi, ai ta yi da yawa. Amma dai abin da nake so jama'a su gane, shi fa annabi zuwa yayi ya isar da saƙon Allah, ya ganar da halitta saƙon Allah.
Allahu Akbar.
Baka da hanyar da za ka gano samfur ɗin koyarwar irin saƙon nasa, baka da hanyar da za ka gano to ya ya koyar, da ya koyar suwa ya koyar, kuma da ya suke koyarwar shi ya ta maida su.
Allahu Akbar.
Dole sai ta sahabban manzon Allah. A yau duk ibadar da za ka yi, dole in baka isa ka ce ka yi wata ibada kai tsaye ba wacce ba su riga ka ganin ta ba, in dai Allah ya wajabta ba wayi sai sun yi ta. Duk abin da ya zama wajibi annabi ya isar da shi, kuma ya zama wajibin duk musulmi, sai sahabban nan su ne suka fara karɓar wannan abin, su ne samfur. To hatta soyayyar iyalan gidan annabi a kansu za mu ga misali. Su ne annabi ya ce man ahabbani wa ahabba hadaini wa abahuma wa ummahuma Kana ma'i fi darajati yawmal qiyamati. Kuma su suka kawo mana labarin nan. Annabi ya ce wanda ya so ni ya so waɗannan, su ne guda biyu, da Sayyidina Hassan da Sayyidina Usaini, da babarsu da babansu sun kasance tare da ni a inda nake da daraja ta ranar alkiyama. To idan abin ya riga ya zama haka, to su wa yake gayawa? Iyalan gayawa wanda ya so ni ya so waɗannan. To tun da su ya koyawa, dole ne a girmama su, dole ne a martaba su, domin Allah ya faɗa yana cewa Muhammadun Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu, kaga waɗanda suke tare da shi, wannan suwaye? Sahabbai. Sai ce ashidda wa kafirai ne, amma ya junansu tausasa wa juna suke. Wannan yabon Allah ne yi musu. Sai ce simahum fi wujuhihim min asar sujud yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kullun neman fadala Allah suke yi, kullun neman yarda Allah suke yi. Sai ce simahum fi wujuhihim min asar sujudi, alama su tana nan a fuskar su na gurbin inda suke sujada. Sai ce zalika masaluhum fi taurati, wannan haka misalin su yake a cikin attaura tun kafin su zo duniya da shekara 1000 da ɗaruruwa. Allah ya ce ga sahabban annabi, ga siffar su, ga yanda take a cikin attaura, masu tausayawa junansu ne, masu tsanantawa ne ga kafirai, ba su da aiki sai neman fadar Allah, sai neman yardar Allah. Wannan maganar haka take, kuma ba su canza daga yanda Allah ya faɗi su ba. In ka ji wani kankara wannan maganar, to littafin bai imani da Allah ba ne, bai imani da manzon Allah ba. A wannan labari Allah ya bayar, ba hukunci ba, balle ka ce masu ya martaba su. To su kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aya ita ma ta fito ta tsarkake su, ta ce inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum risa ahlal baiti wa yutahhirakum tathiran. Ubangiji yana so ya tafiye muku da dukkanin wata kazanta, kazantar nan ta zahiri ce, kazantar nan ta batini ce. Allah ne ce zai tafiye mu da dukkanin kazanta. Sanin faɗin girman kazantar da Allah zai yaye musu sai shi shi kadai. Kuma ya ce zai tsarkake ku tsarkakewa irin tsarkaka da malamai ba su isa su gano ta ba. Duk duniyar Allah ne ya ce zai tsarkake ɗin, to a matsayinsa na Allah zai tsarkake iyalan gidan annabi. Sala hadisin ayoyin nan duka guda biyu wurin sahabbai muka ji, kuma muka ga yadda suke girmama su, suke martaba su. Saboda haka babu wani gefe a jikin annabi. Duk wanda kaga yana cewa ina son can bana son can, wallahi da Yahudi ne. Amma duk abin da ya shafi annabi abin girmamawa ne, abin martabawa ne, abin ɗaukakawa ne. Yanzu me amfanin ka ka zo kana taɓa iyalan gidan annabi? To wa kake da shi wanda ya kai shi? Ko kana taɓa sahabban annabi, wa kake da shi wanda ya kai shi? Duk inda ka taɓa ɗaya daga ciki, in ka taɓa iyalan gidan annabi, annabi ka taɓa. In ka taɓa sahabban annabi, annabi ka taɓa. To ina ne gefe? Saboda haka komai kaga ka riƙe, dole ne ka riƙe su, dole ne ka tsaya da su. Ko malami ne kaga yana faɗa maka wasu maganganu, wallahi maganganun kansa yake aibatawa. Iyalan gidan annabi ba su da wani abun muni da wani mutum zai zo ya faɗa. Sahabban annabi ba su da wani abun muni tunda Allah ya riga ya yi faɗa, ya yi magana a kansu. Saboda haka in dai addini muke so ne, mu bi irin abin da Allah ya faɗa, ko kuma za mu samu abin da ya ƙaryata abin da Allah ya faɗa ne, ko mu ce muna musulmai, mu ce muna muminai? Ya kamata kowa ya gane wannan.
Na'am. Na'am, to Maulana, kuma a ƙarshe wani kira za a yi wa al'ummar musulmi musamman irin waɗannan ranaku? Me ya kamata su aikata, kuma wane irin dai al'amura ya kamata su koya na darussa a cikin rayuwar Sayyida Fatima, musamman matan aure?
Wato abin da ya kamata mutane su tsaya su lura shi ne, shi annabi gaba ɗaya koyarwa ya zo yi. Kuma koyarwan nan ya ɗabbaƙa ta a aikace. Dole a kan su Sayyidatina Fatima za mu gane su. Cewa idan kai kana babba, shi annabi aika ne, babba ne annabi, girman abin ya yi yawa. Saboda haka wasu abubuwan, hatta irin abin da ya shafi cinikayya da sauransu, akan sahabbansa da suka yi ciniki ake gane koyarwar annabi. Idan ana so a gane annabi yanda yake hulɗa a sha'anin gida, a sha'anin waje, a sha'anin ƙasa, wasu abubuwan dole yanda sahabban nan suka yi shi za ka ƙaddara, domin ba su da malami sai manzon Allah. To haka mata suna da kyakkyawan koyi a wajen Sayyidatina Fadima, yanda za ta zauna da mijinta. Mijin nan nata tana zaune ne da shi dan Allah, ba ta zo ta same shi da wadata irin wadatan nan ba. In kana jin tarihin ta, zama suka yi zama irin na almajiranci. Sannan ga babanta irin girmansa da darajarsa da martabarsa, amma babu girman kai, babu ɗagawa, babu nuna isa. Kai matan babanta ma ba a taɓa jin yau sun raba gari ba.
Kullum girmama su take, kullum martaba su take, ta aje su a matsayinsu na matan mahaifinta. Wannan shine ƙarshen abin da ya kamata duk ɗan wani malami ko ɗan wani basarake, matuƙar musulmi ne, ko ɗan wani hanshaƙi mai kuɗi, ta kalli Sayyidatina Fatima ta yi koyi da ita. Shine tsiranta a duniya, shine tsiranta a lahira. Domin duk abin da kike takama da shi, na Fatima ta fi ki, babanta ya fi babanki, babata ta fi babanki, mijinta ya fi mijinki, ‘'ya'yanta sun fi ‘'ya'yanki, komai nata ya fi. To ka ga yadda ta yi rayuwa, kuma ita ce wadda ake sa ran ta fi kowa samun tsarki. Sai kai naka daban, nata daban, za a haɗu? Ba za mu haɗu ba. Muna fata Allah ya sa kowane mai koyi daga darajojin Annabi da iyalan gidansa. In kana faɗar su, kana yaban su, to shi kan shi wannan faɗar da kake, yaban da kake, Allah yana taimakon ka ka samu sirrin wannan faɗar da kake da sirrin wannan yaban da kake yi musu. Muna fata Allah ya gyara zukatun mu, ya gyara halayen mu, Allah ya gyara ɗabi'un mu, Allah ya ba mu lafiya a ƙasar mu, Allah ka ba mu zama lafiya. Kuma duk inda musulmai suke, muna taya su murna, domin wannan duk inda musulmi yake, haihuwar Sayyidatina Fatima aikin kowa ne. In ka ga wani yana yi, to aikin ka ne aka kama maka, domin harkar Annabi ba ta wane ba ce, ta mu ce duk gaba ɗaya. Allah ka haɗa kan musulmi, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Dukkanin abin da zai karkatar da mu daga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hanyar iyalan gidan Annabi, hanyar sahabban Annabi, hanyar waliyan Allah, abin da zai raba mu da wannan, Allah ka raba mu da shi. Allah ka bar mu akan daidai abin da kake so ka yarda da shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka da kyau.
An yi minti 10 ko?
Eh, a da ke farko ma ashe ba bai fara ba.